Sayyidina Ali yana faɗar wannan akan mimbari a garin Kufa. A cikin garin Kufa yake hawa kan mimbari, a cikin bayaninsa yana faɗar haka. Kowa ya sani cewa shi ya yarda ya ƙudurce a ransa cewa Abubakar ne farko sai Umar, baya fifita kansa a kansu. Warawa zalika al-Bukhari fi sahihihi. Bukhari ya rawaito wannan a cikin ingantaccen littafinsa an Muhammad ibn al-Hanafiya, daga ɗan Sayyidina Ali Muhammad ibn al-Hanafiya. Hanafiya sunan mahaifiyarsa ce kamar da ya gabata. Muhammad ibn Ali ɗan Sayyidina Ali annahu sa'ala abahu, ya tambayi mahaifinsa, man khairun nasi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne mafificin mutane bayan annabi sallallahu alaihi wasallama? Ya tambayi sayyidina Ali mahaifinsa, waye yafi bayan annabi sallallahu alaihi wasallama daraja? Faqala, sai ce Abubakar. Sayyidina Ali ya ce da shi Abubakar. Sai ya sake tambaye shi, summa man, sai kuma wa? Qala Umar. Sayyidina Ali ya ce da shi Umar. Wani yana nan cikin Kitabul Manaqib a cikin Sahih Bukhari. A ciki ya zo da ƙari, hadisin ƙarashinsa. Muhammad ibn al-Hanafiya sai ya ce wa khashitu an yaqula Uthman, sai na ji tsoron in ce sai wa ya ce Uthman, sai na ce summa anta, sai kuma kai ko? Wane ne ya ce Abubakar, sai wa kuma sai ce Umar. Sai ji tsoron ya ce sai wa ya ce Uthman, sai ce sai kuma kai ko? Sai sayyidina Ali ya ce da shi ma ana illa rajulun minal muslimina, ni ba wani ba ne, mutum ne ɗaya daga cikin musulmi. To kaga wannan sayyidina Ali ne da kansa yake ikirarin Abubakar yana gaba da shi, Umar yana gaba da shi, da nassin maganarsa. To kaga wasu kuma su zo su ce a'a, shi yana gaba da Abubakar da Umar. To kaga wannan nau'i ne na shi'anci wanda sayyidina Ali bai yadda da shi ba, shi kansa sayyidina Ali bai yadda da wannan ba. Abin da yake shahararre a gurin malaman sunna, wanda wasu daga baya suka ce ma an samu ijma'i a kansa, daga baya an samu ijma'i akan wannan, wajen jera waɗannan sahabbai bayan Allah guda huɗu, ana jeranta su ne daidai da jerin halifancinsu. Abubakar sai Umar sai Usman sai Ali. Haka suka zo kuma a khalifancinsu. Abubakar ya fara yi, sai Umar ya biyo baya, sai Sayyidina Usman, sai kuma Sayyidina Ali shine cikon na huɗu. To yadda suke a jere wajen shugabancin al'umma da suka yi, to haka nan suke kuma a jere a wajen falala. Wannan shine ra'ayin mafi yawa daga cikin malaman sunna, wanda daga baya ma wasu sun ce ijma'i ne,